Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, fitsarin da na yi shi shekarar bara da ta wuce ɗaya suke da maganganun Naja'atu a kan Sheikh Isa Ali Pantami, inda Sheikh Alƙali Zaria ya magantu sosai game da kalaman Naja'atu, inda ya yi fata-fata da ita, inda ya alaƙanta cewa fitsarin da ya yi shekarar da ta wuce da maganar Naja'atu ɗaya suke, domin kuwa ba zai iya kawo fitsarin da ya yi ba, inda ya mata zazzafan martani. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san kalaman Naja'atu, irin abubuwan da suka haifar a 'yan satuttukan nan da ta yi a kan Sheikh Isa Ali Pantami, inda ta yi wannan furucin nata a dandalin Ali Jita, inda wannan furucin nata ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, wanda hatta malamai ba su batta ba, suna ta yi mata martani a kai, banda kuma ɗaliban ilimi da kuma al'ummar gari suna ganin rashin kyautawar maganar tata da kuma rashin tarbiyya, inda suke yawan alaƙanta maganarta da rashin tarbiyya, inda a yanzu Sheikh Alƙali Zaria ya yi fata-fata da Naja'atu sosai game da furucinta, inda ya ce tabbas Sheikh Isa Ali Pantami alkhairansa ya fi sharrinsa yawa, domin kuwa ya yi abubuwa da dama na musulunci wanda ya kamata a yabe shi. Ke kuwa fa me kika yi a siyasar taki, bayan muna da abubuwa ajiyayyu a kanki da kika yi a siyasar taki, wanda hatta ma idan aka ɗauko babin shari'a bai kamata ma a ce kina harkar siyasa ba, kamata a ce kina gidan mijinki kina aurenki. Sheikh Alƙali Zaria dai ya magantu sosai game da furucin da Naja'atu ta yi a kan Sheikh Isa Ali Pantami, sannan ya goyi bayan Sheikh Isa Ali Pantami. Idan ma akwai wani ya sake fitowa, wallahi za mu zaɓe shi, cewar Sheikh Alƙali Zaria, inda ya bayyana cewa wannan shekarar fa zaɓen malamai ne kawai, ba wani zaɓen wasu, in dai ga malami to babu wanda za mu zaɓa ko a wace jiha ce, inda ya ba da shawarwari ya ce akwai wani Sheikh Tijjani a Kaduna, shi ma ya fito takara, inda yake kira ga Sheikh Guruntum shi ma da ya daure ya fito takarar nan shi ma, domin kuwa malamai da dama ya kamata dama a ce su fara fitowa wannan siyasar. An gwada waɗancan duk ba a dacewa, amma malamai kuwa za a iya dacewa, inda a ƙarshe ya addu'a ga Sheikh Isa Ali Pantami, inda ya kira sunan Allah ya ce insha Allahu sai ya nasara. Bara kuma mu saka muku zazzafan martanin da Sheikh Alƙali Zaria ya yi a kan Naja'atu da kuma irin goyon bayan da ya ba wa malamai game da takarar da idan sun fito, ga kuma furucin nasa da ya yi a kan Naja'atun.
To abin da kika yi kin yi kuskure. Na ja akwai wata baiwar Allah, ɗan siyasa ce, ana kiran ta Hajiya Naja'atu. Ta zo ta ci mutuncin Malam Isa Ali Pantami. To abin da kika yi kin yi kuskure. Naja'atu, kin yi kuskure, kin yi kuskure, kin yi kuskure. Domin wannan abin da kika yi suka ne ga musulunci, suka ne ga addini, kuma suka ne ga malamai da ɗalibansu. Suka ne ga malamai da ɗalibansu. A mizani da adalci da alkhairan Malam Isa Ali Pantami da kuskuren Malam Isa Ali Pantami, alkhairansa sun rinjaye ne kuskurensa. Mu muna amfani ne da zahiri, abin da yake gaibi na Allah ne. Iya abin da muka sani a kan Malam Isa Ali Pantami, alkhairinsa ya fi kuskurensa yawa. Domin ɗan adam ne shi. Shekara nawa yana karantar da al'umma? Shekara nawa ya yi yana tsamo mutane min zulumati ila nur, daga duhu zuwa ga haske? Babu wata rana guda da kika taɓa yaba masa, babu wata rana guda da kika faɗi alkhairinsa. Yau ƙasar ta damalmale, ta lalace. Malami ne da bai fito, kin zo kin yi condemning ɗinsa. Kuma tun da kike siyasar nan, tun da garin da kika fara siyasar har yau, ni ba ga abin da kika amfani wa addinin musulunci ba. Ban ga abin da kika amfani wa 'yan ƙasan ba, musulmai da kiristoci. Jihar ki ban ga abin da kika amfanar ba. Sai zage-zage da cin mutunci. An aiko ki ne? Ke abin da kike a siyasar musulunci ya yi da shi? Ke ba ƙarya ce ba ce? Uban wa ce ke ki fito siyasa? A ina Allah ce yana son ganin ki? Ba ai da Allah ya ce wa mata.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج
Fi buyutikunna, ki zauna a ɗakin mijinki. Uban me ya fito da ke daga ɗakin mijinki? Uban me ya fito da ke daga ɗakin mijinki? In ba munafurci da rashin tarbiyya ba.
Gaskiya ne.
Wala tabarruji da tabarrujal jahiliyyati ne. Kan ki dinga tabarruj irin na jahilan farko. Idan ba ban kiɗa ban kiɗa za a yi da ba za ki ƙara fitowa ma ki yi magana ba. Domin muna da ijiyayyun maganganu da ƴan uwanki ƴan siyasa suke da shi a kanki. Kuma an gaya miki wannan magana za ta ruɗa mai. Saboda haka Malam Isa Ali Pantami, Allah ba da sa'a.
Amin, amin.
Muna tare da kai 100%. Kuma da sauran malamai ma sai dai ki mutu da ke da magoya bayan ki. Muna kan hanya takara, wannan takarar da malamai za a yi ta.
Insha Allah.
Kansiloli malamai, ciyamomi malamai, yan majalisun jiha malamai, sanatoci malamai, gwamnoni malamai. Ki mutu.
Gaskiya.
Ki mutu. Ai a nan Kaduna ma an samu Sheikh Ahmad Tijjani ya fito ta gwamna. Ba muna ɗaukar ki Malam Isa ba ne, dan adam ne dan uwan, yana daidai yana kuskure, amma alherinsa ya fi kuskuren sa yawa. Alherinsa ya fi kuskuren sa yawa. Tana shi ba sa da ki ja girman ki, duk da yanzu ba ki da wani girma mu a gurin, wallahi ba wani girma da kike da shi. Ki ma tukunya ki kike karewa, shi ma ya je karanta shi, in ma tashin ci. Dan ƙasa ne shi, yana da yanci, his Nigerian indigene, yana da yanci da zai fito takara. Kuma muna roƙa masa Allah, Allah ya ba shi sa'a.
Amin, amin.
Allah ya ba shi sa'a.
Amin, amin.
Malam Ahmad Tijjani da Tijjaniyarsa, wallahi tallahi Allah ya baka sa'a.
Amin.
Allah ya ba shi sa'a.
Amin, amin.
Inda wani ma ya fito, kuma za a fito ne, za a fito. Malamai ku fito, kar wani ya fito. Magana ta maganar banza ne, da fitsarin da na yi ba da wannan magana da ta yi wasu ne wasu ɗaya. Ka ne ba za ka iya gane kalan fitsari na da ba ko to haka wannan magana ta ba su da bambanci. A hirɗinki da malamai ba sau'inki ba ne, ba abokan wasan ki ba ne. Kuka nawa aka taɓa yi a baya yanzu ya zama dariya? Dariya nawa aka yi a baya ta zama kuka? Ya ɗauko wani tsohon kasa ɗinsa, ai ba mai zama minista sai mai imani, kuma gashi Allah ya sa ya zama minista. So kuke raba imani ko kuke aishe imani? Sa'an da ba menene ba iya canza shi a duniyar nan? Abubuwa guda uku ne duk duniya ba wanda ya isa ya canza su wallahi. Ba wanda ya isa ya canza ikon Allah. Duk abin da Allah ya yi, Allah ba wanda ya isa ya canza shi. Kuma ba wanda ya isa ya canza tsufa ta dawo samartaka. Kuma ba wanda ya isa ya canza mutuwa ta dawo rayuwa. Waɗanda abubuwa guda uku su kaɗai ba su canzuwa. Kawai na iya canzawa. Na ja ki sani ba anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah akan kowane iko ne, zai iya ba shi gwamna ko bai zuwa ba. Sa'an nan yanzu a ƙasar nan mun yi vice president Osinbajo. Fasto ne, kai ya ga wata fasto, in reverend father ne, da coci ɗinsa. An yi gwamna Reverend Jolly Nyame, Taraba State. Matar vice president yanzu ta Najeriya, Juma Remi Tinubu, Remi da cocinta. Duk ba ta fito cikin magana ba sai ba da addini. Who are you? Wace ce ke? An aiko mana ke ne? Wace ce ke? You should remind yourself that ki shiga taitayinki. Ki shiga taitayinki. Ki shiga taitayinki. Kowa zai yi abu ya zauna lafiya ba da albashi sai da ba wai shi kuka raina wayo. Kuma yanzu malamai suka ce za su fito takara, akwai da ya sai magana ne? Akwai da ya sai magana ne? Malamai ba su da karatu da za su fito takarar ne? Ko ba su da yanci da za su fito takarar ne? Muna fama da jahilai, Allah ya taimake malamai su fara fitowa da ke za a haɗa baki a karya musu gwiwa. Ki karya musu gwiwa. Malam Isa Ali Pantami, fito da sunan Allah. Allah ba da sa'a.
Amin, amin.
Sheikh Ahmad Tijjani ba burutun na Bauchi ba, kai ba burutun da hali ma ya fito.
Wannan Tijjani namu na Kaduna, fito da sunan Allah. Duk wanda ya ji zai iya ya fito. Iya kuɗinka, iya shagalinka, iya barkinka, iya jikinka, iya mu'amalar ka da mutane, iya ƙuri'arka. Ba ta mana tsari, muna kan wa'azi akan watan Ramadan, to ci shigo mana da abin da hankalin mu zai ɗauka.
To wannan kenan. Kun dai ji irin furucin da Sheikh Alƙali Zariyan ya yi a kan Naja'atu bayan kalamanta ga Sheikh Isa Ali Pantami a dandalin Ali Jitan, inda ya bayyana abubuwa da dama dangane da Naja'atun, sannan kuma ya goyi bayan Sheikh Isa Ali Pantami haɗe da addu'ar insha Allahu sai ya yi nasara a shekarar 2027 idan har ta tabbatan ya fito takarar gwamnan jihar Gombe. Shin me za ku ce akan wannan furucin na Sheikh Alƙali Zaria game da Naja'atun? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.